أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center, wanda ba a gushe ba ana gudanar da bita game da abin da ya shafi mu'amala a cikin addinin Musulunci. An tattauna maudu'ai ɗaɗɗaya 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 har guda bakwai, wanda a jiya ne masu maudu'in sadaka suka ƙara nasu. Yau kuma insha Allahu maudu'i na takwas, wanda shine na ƙarshe, zai yi magana ne game da abin da ya shafi menene kyauta a cikin addinin Musulunci. Mun ji sadaka, to mu ji kuma menene kyauta, me ake nufi da kyauta, menene hukuncin kyauta, ya ake yin kyauta a cikin addinin Musulunci. A wa'inda za su gabatar mana su ne malamai guda uku. Akwai Malam Musa Muhammad Habib da Muhammad Bashir Isa da kuma Malam Abdallah Sulaiman. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba malamai abin magana su tattauna mana wannan maudu'i din. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ikon faɗin abin da yake daidai, mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon sauraro da aiki da shi. Insha Allahu malamai, ga abin magana za mu ji daga gare ku. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu ta'ala da ya tara mu a wannan senta mai albarka, ba don wani abu ba sai domin mu fahimci addininmu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abun da za mu karanta daidai, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya gafarta mana. Kamar yadda shi jagora gare mu kuma malaminmu Imam Sheikh Mika'il Hassan Mika'il ya gabatar da cewa insha Allahu yau za mu fara bita wanda ya kasance shine bita na takwas kuma na ƙarshe, wanda kuma maudu'in da za mu yi magana a kai da yardan Allah shine abun da ya shafi kyauta a cikin addinin Musulunci, wanda yana tare da manya-manyan abokanai na karatu. Akwai daga hannun dama na shine Malam Abdullahi Suleiman, sannan sai daga ɓangaren haguna kuma shine Malam Muhammad Bashir Isa, sai ni mai magana Musa Muhammad Habib. Insha Allahu za mu duba menene ake nufi da ita kyauta kanta, bi ma'ana definition na kyauta.
Sannan Allah yarda bayan wannan za mu duba me ake nufi da ko kuma me ne rukunnan kyauta ɗin. Sannan kuma mu duba me sharuɗan kyauta. Sannan me Allah subhanahu ta'ala ya faɗa game da kyauta a cikin Alkur'ani mai girma da kuma hadisan manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sannan mu gangara mu yi magana kan nau'ukan kyaututtuka. Sannan mu faɗi menene hukuncin kyauta da hikimata. Sannan za mu yi magana kan mutum ya ba da kyauta sannan ya komo kan kyautan shi, me hukuncin wannan, ko kuma wanda zai bayar ya yi gori. Sannan kuma insha Allah za mu magana me bambancin kyauta da kuma rashawa. Insha Allah wayannan suna daga cikin kaɗan daga cikin abubuwan da za mu tattauna da yardan Allah a wannan majalisi mai albarka. Insha Allah zan ba wa abun magana ga shi Malam Muhammad Bashir Isa da ya faro mana ya gaya mana menene tarifi ko definition na kyauta ɗin. So insha Allah malam zai fara ba da ɓata lokaci ba. Falyatafaddal Sheikh Majura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الوهاب الجواد. الحمد لله الكريم المنان الذي لا يغيب ما عنده بنفقة. الحمد لله الذي وهب إبراهيم على الكبر إسماعيل وإسحاق. الحمد لله القائل: ووهبنا له من رحمتنا وجعلنا له لسان صدق عليا. وصلى الله على النبي الكريم الذي كان أجود الناس ويقبل الهدية ويثيب عليه. Dukkan godiya ya tabbata ga Allah mai kyauta, mai baiwa, wanda abin da yake gare shi baya karewa don ciyarwa, wanda ya ba wa Annabi Ibrahim kyautan ‘ya'ya guda biyu, Ismail da Ishaq, wanda shi yake cewa a cikin Alkur'ani mai girma: mun bayar cikin rahamanmu, sa'an nan kuma muka sanya masa harshe na gaskiya maɗaukaki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi mai kyauta, mai karamci, wanda ya fi kowa ba da kyauta, sannan kuma yake karɓan kyauta har ya yi tukuici a kai. Bayan haka, kamar yadda malam ya gabatar, za mu gabatar da ta'aliki kaɗan akan abin da ya shafi kyauta. Topic namu na farko shine mecece ita kyauta ɗin? Ta'arifuha. Alhibatu hiya tabarru'ur rashidi bima yamliku min malin aw mata'in mubahin, ka an yahiba muslimun li akhar daran aw thiyaban aw ta'aman aw yu'tiyahu darahim wa dananir wa nirat. Kyauta ita ce wani alheri da wanda ya mallaki hankalin kanshi zai yi na dukiya ko kuma na wani abu halattacce, kamar musulmi ya ɗauka ya ba ma wani kamar gida ko tufafi ko abinci, ko ya ba shi wa'insu dinarai ko dirhamai, ko ya ba shi nerori. Sannan ita kalman kyauta ana karanta ta ne da kasra, a ce alhibatu bi kasril ha'i, ya ɗauko asali daga wahabtu, na bayar. Wa hiya shar'an tamliku ainin bi aqdin ala ghairi iwad. A shari'ar musulunci ita ce mallakar da wani abu wanda gashi nan da zatin shi, tare da wani kulli, ba tare da an yi musanya ba. A mallakawa mutum abu wanda ba a buƙatan ya yi musanyan wani abu, ya yi musanya ko na abin da ya shafi shi ɗin ma ya ba da ko kuɗi ko wani abu ake so ya yi sanadiyan wannan, to ya dawo ba kyauta ba. Kyauta ana bayar da shi ne ba tare ana buƙatan wani abu ya dawo ba. Sa'annan kuma za a yi shi ne a lokaci sananne, shi mai kyautan ya kasance yana raye. Wani lokaci in an ce kalman alhibatu ko kuma almahub, Yana ɗaukan kalma ce wanda ya game. Bayarwan ana iya ce masa kyauta, sannan kuma abun da aka bayar ɗin shi ma akan iya ce masa kyauta. Kamar inda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi yake cewa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Mun ba shi cikin rahamanmu dan uwansa Haruna a matsayin annabi. Annabi Musa ne ya roƙa Allah ya taimaka masa da wani wanda zai taimake shi gurin da'awa, saboda harshen shi yana mai naɗewa. Sai Allah ya ce wa habna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Allah ya bashi, kaga baya buƙatan wani musanya, an bashi ne kyauta. Sannan ita kalman kyauta an ɗauko ta ne daga kaɗawan iska. Wa hiya mushtaqqa min hububir rih, an ɗauko ta ne daga kaɗawan iska. Yuqalu, ana iya cewa habbatir rihu, iska ta kaɗa. Yace wa zalika li anna riha khafifatun wa hububiha khafifa. Yace domin ita iska abu ce mara mai nauyi, sannan kaɗawanta ma ba abu ne mai nauyi. Sannan sai aka sanya wa kyauta haka, saboda ita kanta kyauta in aka kwatanta abun da mai bayarwan ya bayar da dukiyan shi, sai kasance ba abu ne mai yawa, ba abu ne mai nauyi, ba wai dukiyan gaba ɗaya zai ɗauka ya bayar ba, wani abu ne wanda ya fi ƙarfin shi, ba zai masa nauyi ba. To daga kalman sai aka ɗauki kalman kyauta ɗin. Sa'an nan kuma kyauta har waya ana iya kiranta, ya ce wahibatu tabarru'i, wahiya hibatun tabarru'i. Kyauta wani abu ne wanda zaka bayar ba tare da kana buƙatar musanya ba, saboda ka faranta ma wani rai. Ana yin shi ne da dalilai masu yawa. Ana iya yi saboda me? Neman kusanci da wani, ko kuma don a faranta masa rai, sannan ko kuma don a ƙara danƙon zumunci, ko kuma a tabbatar da wata soyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisin Bukhari, yake cewa laisa lana mathalu sau'i alladhi ya'udu fi hibatihi. Babu misalin mummunan misali kamar mutumin da yake iya mai kyauta sai ya dawo daga cikin kyautansa. Kalmar hiba shine muke so muhallu shahid a nan a cikin wannan hadisi. To zan tsaya a nan sai in ba malam ya yi mana bayani akan abin da ya shafi arkanul hiba. Bismillah malam. Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك القدوس الواحد الجبار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما، العزيز الغفار. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'd, bayan haka ina mai farin ciki da cewa gani mun sadu a wannan wuri, ko kuma in ce a wannan ɗaki, a masallaci mai albarka, wato masallacin Agga Islamic Center. Kamar yadda aka gabatar da darussa daban-daban a wannan wurin, insha Allah, kamar yadda sauran abokanai na suka yi bayani akan cewa za mu gabatar da ainihin shi wannan darasi mai taken kyauta. Mun ji bayanin ainihin fassara ma'anan kyauta. So, insha Allah, da yardan Allah, ni kuma zan yi bayani akan rukunin kyauta. Da fari dai ina mai baku haƙuri ganin cewa za ku ji bayanai na kamar yadda aka yi cewa bambara kwai, wato wani iri, saboda ban kai in tsaya a gaba kwadan ba in yi bayani. Amma saboda shugabannin wannan santa mai albarka sun yi haka ne saboda matasa su ƙara hanzari ko kuma su ƙara ƙwazari wajen bincike da kuma fahimtar addinin Musulunci. Aka sanya a yi bincike kuma gabatar da bayani akan irin waɗannan darasosi. Kamar yadda kowane abu yake da rukunai, haka ma shi ma kyauta yana da rukunoninsa. Shine arkanul hiba. Mala ya ce mana arkanul hiba arba'atu wahiya, su ne kamar haka. Akwai na ɗaya wanda ake kira alwahibu, shine rukuni na farko. Rukuni na biyu kuma shine almauhubu lahu. Sannan rukuni na uku shine almauhubu. Sannan na ƙarshe na huɗu shine as-singatu. Waɗannan guda huɗu su ne rukunai na shi alhiba, ma'ana kyauta. Malam yana ce mana alwahibu huwa allazi yu'til hadiyatu, huwa allazi yu'til hadiyata aw allazi a'ta malahu aw shay'an min ghairi iwadi. Wa aidan almuti almuqaddamu limalihi bi sakha'in wala iwadi. Mana alwahibu, abun da ake nufi da alwahibu, kamar yadda malai mana bayani, huwa allazi yuti hadiyata, wannan wanda ya ba da kyauta shine ake kira alwahibu. Ana kiran shi alwahibu, shi wanda ya ba da ainihin ya ɗauki kyauta ya bayar. Shine ya ƙara da cewa awil lazi a'ta malahu, ko kuma wanda ya ba da dukiyansa, ya ɗauki dukiyansa ya bayar a matsayin kyauta ya ba wani, wannan shine ake kira alwahibu. Au shay'an, ko kuma wani abu dai da ya mallaka ya ɗauka ya ba wa wani kyauta, min ghairi iwadin, ba tare da musanya ba. A sai kenan shi kyauta ana bayar da shi ba wai kuɗi ne kawai ba. Yakan iya zamanto a ɗauki kuɗi a ba da shi kyauta, yakan iya zamanto a ba mutum kyauta matsuguni, ko kuma a ba mutum kyauta ta abinci, ko kuma kyautan tufa. Duka waɗannan ababe ne da za a iya baiwa mutum kyauta, domin kamar yadda ya ce au shay'an, ko wani abu, yakan kama cewa irin waɗannan ababen duka za a iya a ba da su kyauta. Fili, za ka iya ka ɗauki fili ka ba mutum kyauta, za ka iya ka ɗauki gida skutum ka ba mutum kyauta. Hakanan kuma za ka iya ko gona haka ka bashi a matsayin kyauta wanda zai amfani da shi a rayuwansa. Hakanan kuma za ka iya bashi tufa ta sawa, haka za ka iya bashi nau'ukan abinci daban-daban, wannan ma za ka iya masa kyauta da wannan abincin. Hakanan ko dabbobi, akan iya ɗaukan kyautan dabba ba mutum. Duk wani dai abun da ya halatta wanda yake halal ne, mutum zai iya ɗauka ya bayar da shi kyauta. Saboda me? Saboda sanya dangantaka ko samun ƙarin danƙon zumunci tsakaninka da al'umma. Waɗannan ababe ne da mutum zai iya ya yi kyauta da su. Sannan ba ma wannan kawai ba, ita kyauta ko da a cikin sana'anka za ka iya yin kyauta. Misali, ko kana ɗinki ko kana fakaneza, ma'ana mai yin fashi, to duk da irin waɗannan a kowane sana'a kake za ka iya yin kyauta cikin sana'anka. Wani zai iya kawo maka ɗinki sai.
Sai ka masa ɗinki, ka bashi, ka masa ɗinki kyauta, kaga ka masa kyauta ta hanyar ɗinki. Hakanan kuma misali ko Allah sauwaƙe, Malam Musa yana da mota, motan shi ya yi fashi, kana fashi, za ka iya masa kyauta, ba wai don ba zai iya biya ba, amma dai kawai ka mishi kyauta saboda ya a samu ainihin danƙon zumunci, ya ji daɗi a rayuwarsa. Wannan kyautan da ka masa za ta faranta masa, amma ba wai don bai da abun da zai biya ba. Ka masa kyauta ne saboda bin umarni da kuma ƙarfafa dangantaka, domin shi kyauta yana sanya soyayya, yana sanya mutane su so junansu da dai sauransu. Wannan ya tunasar da ni wani ya ban labari, wani ya taɓa ban labari cewa wani yana aikin wannan fashin, ya fito ne daga wani local government, sai ya shigo gari, sai ya kama yin sana'an a gari. A can ya saba a wajensu yana fashi naira 50 50. Da ya shigo nan kuma sai kuɗin bai kai haka ba, kowane fashi ana yin shi naira 30 ne. Saboda haka shi kuma yana gani wannan naira 30 ba zai wadatar da shi ba, ya saba karɓar naira 50 50. Shine sai ya saurari kudban shaidan, ma'ana shaidan ya raya masa cewa a ka yi wata dabara mana yadda za ka samu kuɗi. Abun da ya yi shine sai ya samo allurai, sai ya sanya a cikin ruwan da suke fashi, domin suna yin fashi akwai ruwan da suke sawa. In sun hura ainihin shi wannan tip ɗin iska, su sa a cikin ruwa suna juya su ga inda yake da fashi. To ta wannan hanya sai ya sanya allurai. Idan ya ka kawo misali fashi ɗaya, in ya sa sai ya ɗan huda, in ya ɗan huda kamar huji ko uku ya ƙara akan ɗaya da kake da shi, kaga an samu fashi uku kenan. Ta wannan hanyar sai ya samu a maimakon naira 30 a fashi ɗaya sai ya samu kusan nawa, 30 30 sau uku ko sau huɗu, kaga kuɗin ya ƙaru. To irin waɗannan halaye ne a wannan lokacin yawancin al'umma muke yi ta hanyar zalunci. Maimakon mutum ya yi kyauta, in ma ba za ka yi kyauta ba, to ka yi abun da ya dace ka karɓi kuɗinka. Saboda haka kuma duk abun da mutum yake yi na zalunci makamancin wannan, wata rana Allah zai kama shi. Ya ci gaba da yin haka, da yake Allah baya barin mutum akan zalunci. Yana da wata, kamar yadda ya ban labari, yana da wata wacce yassa ce, sai yake gaya mata shi fa ga abun da yake yi, cewa wannan garin naku ai ba a samun kuɗi sosai, saboda gashi aiki na ga lamarin yadda suke biyan kuɗin fashi, shi yasa ni ga abun da nake yi. A wancan lokacin da ake a shaɓa ne babur mai taya biyu, shi sai abun da ya gaya mata shikenan. Wata rana sai Allah ya kama shi ta nan, ma'ana mijinta yana a caɓa shi ma, da ya fashi sai Allah ya kai shi wajen wannan mutum, kuma fashinsa ya sani dama guda ɗaya ne. Lokacin da ya je ya ba da ainihin fashi, mutumin sai ya aikata masa kamar yadda ya saba. Da ya koma, matarsa take tambayarsa, ya ka daɗe haka? Shine yake cewa ai wallahi gashi gashi dama fashi na ɗaya, kuma na ce abun ya ban mamaki, fashi ya kasance har guda uku. Shine take cewa ai na kai fashi, shine yake cewa gashi inda ya fashi. To shine take gaya masa ai wani ga abun da yake, ga abun da yake yi. Yace to ganin haka shi kuma bai yi haƙuri ba, sai ya je, sai da ya bari mutane sun ka taru suna tare a wannan wurin sana'ansa, yana aikinsa, ya je Ya tayar masa da rikici ga abun da yake, ya je juye ruwan sai ga allurai sun zuba. To irin waɗannan abubuwan ne da ya kamata a ce mun gera, maimakon mu yi ma mutum alkhairi sai ma mu yi masa mummunan abu. Saboda haka wannan irin waɗannan halaye zalunci ne, domin Allah ya haramta zalunci. Shi da kansa ya gaya mana cewa inni haramtu zulman ala nafsi, ni na haramta ma kaina zalunci. Saboda haka waja'alahu ayan nan waja'alahu bainakum muharram, to na haramta muku shi a gare ku. Saboda haka wannan duk wani abu makamancin wannan bai kamata mutum ya aikata ba. In ma ba za ka yi kyauta ba, to ka yi abun da ya dace, ka karɓi kuɗin ka tafi. Saboda haka kyauta, na kawo wannan labarin ne saboda nuna mana cewa kyauta ko ta wani irin hali mutum zai iya yin kyauta. Shine ma ƙara da cewa min ghairi iwadin, ba tare da musanya ba, ka yi kyauta ba tare da neman a musanya maka shi da wani abu ba. Wa aidan haka almuɗi, shi wannan mai bayarwa shine almuqaddimu limalihi, wanda ya gabatar da dukiyansa bi sakha'in, tare da son ransa, ba wai an tilasta masa ba, da sonsa ne ya ɗauka ya baka wannan kyauta. Saboda haka kyauta ana ba da shi tare da so, cewa kayan niyya da kanka da son ka ɗauka ka bayar kowane irin abu, in dai wannan abun halal ne a musulunci, ba kuma tare da neman wata musanya ba, ma'ana ka bayar a baka wani abu. Don haka akwai kyaututtuka da ake yi wanda ba da son ranka ba, za ka ɗauki kyauta ka bayan na tilas. Kamar misali, za ka iya mutum ya ganka da abu, yana buƙatan wannan abun, kuma watakila kai wannan abun da kake da shi watakila shi kaɗai ne a hannunka, sai ya maka kyauta saboda ganin nauyin sa da kake ji, sai ya tambaye ka wannan abun akan cewa ka bashi wannan abun, kai kuma wannan abun shi kaɗai watakila kake da shi, kana jin nauyinsa, sai ka bashi wannan kyauta. Amma ba da son ranka ba, ba wai don kana so ba, ka ɗauka dai kawai ka bashi saboda wannan mutunci da kake gani a tsakaninku, kaga wannan ya cutar da kai. Haka na akwai makamancin irin wannan kyautan, musamman akwai mutanen da suke waɗansu ɗan kamar me ake kiransu, yan kiɗe-kiɗe, Hausawan mu yawanci suna yi. Sai ka ga kana cikin sana'anka, sai mutum ya zo, su zo suna ɗan wani kiɗi da wasu abubuwa haka na zambo, suna da iya magana, suna zambo. In baka ba su kyauta ba, za su iya duba wani halittanka da Allah ya maka, sai su ambace ka, su zage ka akan wannan halittan, a yi maka dariya, to bukatansu ya biya in baka ba su kyauta ba. Amma in ka ba su kyauta, shikenan, ka rabu da su. Don haka sai su ce, a ai dube shi, ma'ana misali hancinsa kaman kaza ko wani abu kaman kaza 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 ɗinsa, su zagi mutum. Saboda haka don dalilin ka guje ma wannan, za ka yi ɗaukan kyauta ka ba su don ka rabu da su. To irin waɗannan duka kyauta ne da kai ba da son ranka ba. To mala ya ce alwahibu, shi mai bayarwa, ma'ana shi alwahibu ismun ne, suna ne, mushtaqun, wanda aka tsakulo shi ko wanda aka samo shi min asma'illahil husna, daga cikin sunayen Ubangiji. Wato Ubangiji kansa ya sanya wa sunansa da mai yawan kyauta saboda muhimmancin kyauta. A cikin sunayen Ubangiji guda 99 nan akwai sunan Ubangiji wanda aka sanya shi alwahibu, alwahabu, ma'ana mai yawan kyauta. Shine suna na 10 16, kamar inda aka kawo su: Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Muminu, Al-Muhaiminu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru, sannan Al-Khaliqu, Al-Musawwiru, Al-Ghaffaru, Al-Qahharu, sannan shi Al-Wahhabu. Al-Wahhabu sunan Ubangiji ne, ma'ana mai yawan kyauta, domin shi Ubangiji shine mai yawan kyauta, shine wanda yake bawa al'umma kyauta kuma ya ƙara musu. Allah Maɗaukakin Sarki ya cancanci da wannan, ya cancanta da wannan sunan, saboda me? In muka duba dukkan wani abun rayuwa da muke tare da shi, Allah ne ya mana wannan kyauta. Allah ya mana ni'ima, ya mana kyauta ta lafiya, ya ba mu kyauta na abinci, ya ba mu kyaututtuka daban-daban dai a rayuwa. Ga nan albarkatu da ya ba mu dukkan, ya ba mu iska na shaƙa, duka wannan kyauta ne Allah ya ba mu. Don saboda haka Allah shi ya sa sanya ma kansa suna Alwahabu, mai yawan kyauta. In muka duba sai kenan Allah Madaukakin Sarki ya cancanci da wannan sunan. Saboda haka mu ma ya kamata mu rinka yin kyauta. Saboda me? Saboda muhimmancin kyauta, tunda Ubangiji kansa ma ya sanya wa kansa wannan suna a matsayin mai yawan kyauta. Wannan shine wanda malam ya gaya mana cewa mai ba da kyauta shine ake kira alwahibu. Sannan rukuni na biyu shine almauhubu lahu. Almauhubu lahu shine wanda aka bawa kyautan, ma'ana wanda ya karɓi kyauta shine ake kira almauhubu lahu. Mala ya ce huwa allazi akhadha min alwahibi, shine wanda ya karɓa daga wanda ya bayar. Aw haba lahu, ay a'adda lahu, ma'ana ya bashi ko kuma ya mika masa wannan kyautan. Shine mala ya ba mu misali da aya wanda ta zuwa cikin Suratul Shu'ara, inda yake cewa wa wahaba Allahu fulanan. A wannan misali ne mala ya ba mu, wa wahaba Allahu fulanan ilma, ma'ana Allah ya ba wa wane ilmi, ai atahu, ai ya bashi, iyahu bila iwadi, ya bashi wannan kyautan ba tare da musanya ba, ma'ana ya bashi kyautan ilmi. Allah maɗaukaki sarki ya ba wa al'ummarsa kyaututtuka da dama, ya ba wa al'ummarsa kyauta musamman ta ilmi da aka ba da misali a nan. In muka duba a rayuwarmu na yau, ilmi yana aiki sosai, saboda ko a misalin waya wannan da aka yi ta ana amfani da ita, ilmi ne. Saboda haka wannan ilmi ba ƙaramin ilmi na abun mamaki ba, da kuma irin ababen hawa irin su ƙera motoci da jirgi da dai sauransu. Waɗannan duka ilmummuka ne. In muka duba a can baya, ko da saƙo ne mutum zai bayar, sai an tura wani a rubuce a kai ma mutum saƙo. Zai ɗauki lokaci da dama kafin ya je wannan wurin ko ya isar da wannan saƙon. Amma a yanzu kana zaune ko kana kwance kan gadonka, za ka yi amfani da wayanka ka kira mutum a duk inda yake a nan duniya. Wannan ma ilmi ne wanda Allah ya ba mu kyauta. Hakanan ababen hawa irin motoci, in muka duba a baya shan a baya, kafin ka je wuri za ka ɗauki tsawon lokaci. Ko zuwa haji, mutanen da suka je haji da kafa za ka gani sun yi shekaru da shekaru kafin su je.
Amma yanzu a cikin, ina ji bai wuce awa 4 ba za ka iso Makka, saboda duka waɗannan ilmi da Allah ya ba wa ɗan adam ya tsarrafa ababen hawa domin samun sauƙi a rayuwansa. Allah ya ba mu waɗannan ababen ne domin me? Kyauta, domin mu kyautata rayuwarmu, ba wai don mu amfane shi da komai ba. Wannan duka kyaututtuka ne daga Ubangiji. Shine Malam ya sake ba mu misali da wannan ayan da na ambato ɗazu a cikin Suratu Shu'ara, aya ta 49. Ya ce Allah Maɗaukaki sarki ya ce ya habu liman ya sha'u inasa. Ma'ana ya ba mu misali da ƴaƴaye, ƴaƴa wanda Allah Maɗaukakin sarki yake bawa mutane. Allah yana ba wanda ya so ‘ya'ya mata. Sai ka ga mutum Allah albarkace shi da haifuwa ‘ya'ya mata zalla, babu maza. Wani kuma ya ce wa ya habu liman ya sha'u zukura. Wani kuma sai ya albarkace shi ko kuma ya bashi ‘ya'ya maza zalla ba tare da mata ba. Ya ce au yuzawwijuhu zukuranan wa inasan, ko kuma ya bashi ‘ya'ya maza da mata ya haɗa masa. In muka duba za mu ga wasu ‘ya'yansu mata zalla Allah yake ba su, wani kuma Allah ya bashi ‘ya'ya maza, wani kuma Allah sai ya haɗa masa maza da mata. Duka waɗannan kyaututtuka ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma ya sanya wanda ya so kuma bakarare, ma'ana wanda baya aifuwa. Allah Maɗaukakin sarki yana sa wani kuma ya nemi ‘ya'yan mazan ko matan duka ba zai samu ba, sai Allah ya sanya shi mutum ne wanda baya haifuwa. Wannan duka yin Allah ne maɗaukakin sarki. Don haka kyaututtuka ne daga Ubangiji, duka wanda Allah ya ba mutum sai ya karɓe shi da hannu bibbiyu. Akwai wanda Allah ya ba shi ‘ya'ya mata guda biyar. Wani da muka taɓa zama da shi, Allah ya ba shi mata ‘ya'ya guda biyar. Yana buƙatan ya samu namiji, Allah bai ba shi ba. Wata rana matan shi na da ciki, sai ya tafi aiki kenan. Yana wurin aikinsa sai abokinsa ya buga masa waya cewa albishir, ya ce goro, aka ce masa matarsa ta haihu. Abun da ya fara cewa, bai ce ta haihu lafiya ba ko yaya yaro yake. Abun da yake tambaya shine namiji ne aka samu? Sai aka ce masa a'a, mace. Abun da ya yi shine sai ya yi tsaki, bai nuna ya damu da wannan kyautar da Allah ya bashi ba, saboda shi dai kawai bukatansa ya samu namiji. To Allah shi ya fi sani abun da ya cancanta ga mutum. Duk wani irin kyautan da Allah ya baka, to ka amshe shi hannu bibbiyu, domin Allah shi ya fi sanin me ya fi alkhairi a gare ka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu misalin irin wannan, ya taɓa aukuwa. Allah ya ba mu misali a cikin Alƙur'ani a lokacin da Hannatu matar Imrana, mace ce ‘yar Kufazu ne, ina ji sunan babanta, to ba ta aifuwa. Wata rana sai ta ga wata tsuntsuwa tana shiyar da ainihin tsakonta, ma'ana tana shiyar da ɗanta. Sai ta yi shawa cewa ina ma ita ma tana da ɗa. Ta roƙi a wannan lokacin, sai ta roƙi Allah Maɗaukakin sarki akan ya bata ɗa. Allah kuma ya karɓi addu'anta, saboda ta yi addu'a, Allah kuma ya karɓi wannan addu'a. Shi yasa duk wani al'amari da mutum ya shiga ciki, to ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki, zai amsa masa wannan addu'a insha Allah, muddin ya yi addu'an a yadda ya kamata, in ya yi ta da yaƙini.
Domin hadisi ya zo wanda yake cewa ud'uni wa antum muqimuna bil ijabati, ku roƙe ni kuna masu yaƙini da ansawata. Ma'ana Allah ya ce ku roƙe shi, in ku roƙe shi kuma ka sa a zuciyanka cewa wannan addu'an Allah ya karɓe shi. Shine ya ce wa alam anna Allah, ka sani cewa lalle Ubangiji la yustajabu du'a'an, baya karɓan addu'a min qalbin ghafilin, daga zuciya rafkananniya, lahin mai wasa. In kai addu'a tare da yaƙinin cewa Allah zai karɓa maka wannan addu'an, to insha Allah Allah zai biya maka buƙatanka. Hakanan ya faɗa hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, yana cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, ma'ana Ubangiji zai karɓi addu'an ɗayanku muddin bai yi sauri ba. Ya ƙulu qad da'autu falam yustajab li. Idan bai ce yana cewa na yi addu'a, na yi tayin addu'a, amma Allah bai karɓa min ba. In dai mutum ya yi addu'a sannan kuma bai yi sauri ba, bai ce a'a ai ni kullum na yi addu'a amma Allah bai karɓa min addu'a na ba, saboda haka ni na bar addu'a ma. To irin waɗannan abubuwan yakan sa Allah ba zai karɓi addu'an ka ɗin ba. Don haka ka yi addu'a tare da yaƙini, tare da cewa wannan addu'an da kai Allah zai karɓe ta, Allah ya karɓe ta. Ka sa a ranka in dai addu'anka ta alkhairi ce, Allah zai biya maka alkhairin, zai biya maka bukatanka. Shine Allah ya karɓa ma Annatu matar Imrana addu'anta lokacin da ta sadu da mijinta Imrana, sai Allah ya bata ciki. Da ta samu ciki, saboda farin ciki ganin cewa ta samu ciki, shine abun da ta yi, sai ta ce ya Rabbi, ya Ubangiji, a ayan da ya zo a cikin suratul Imrana, id qalat imra'atu fir'aun, id qalat imra'atu Imrana, tace in qala rabbi inni nazartu laka ma fi batni, ya Ubangiji ni na bakance maka wannan abin da ke cikina. Ma'ana ta bakancewa Ubangiji wannan ɗan da ke cikinta, dalilin saboda farin ciki Allah ya karɓa mata addu'anta, don ta daɗe ba ta haifuwa, sannan Allah ya ba ta ciki. Mun sani cewa in mutum ya daɗe bai samu ɗa ba, sannan Allah ya ba shi ɗa, ba a misalta wannan farin cikinsa. Shi yasa ta ce ta bakance ma Ubangiji wannan ɗanta. Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran, ya zama yantacce, muharraran ya zama yantacce. Fataqabbal minni, shine take cewa ka karɓa daga gare ni, innaka antas sami'ul alim, lalle kai mai ji ne kuma masani ne. Wannan farin ciki da ta samu ɗan ɗin ta yi bakance ma Allah, ma'ana tana nufi wannan yaron da ta in ta haife shi akan cewa shi za ta tura shi masallacin Baitul Muqaddas, shine masallaci mai girma na uku ko kuma mai daraja. Masallaci ne wanda yake ina ji ƙasan Isra'il ko? To, wannan masallacin shine ta yanta wannan ɗan ɗin in ta same shi ya je ya zama na mai hidima wa wannan masallacin. To a lokacin da kuma ta haife shi shine ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, Ya Ubangiji, ni na haifi wannan yaron ta mace, na haife ta ta mace. Wa laysa zakaru kal untha, ita mace bata kasance kamar namiji ba, ma'ana mace ba kamar namiji ba. Ta yi niyya dama in namiji ne za ta tura shi can ya rinka ainihin hidima wa ainihin masallaci. To ganin cewa ta haife shi, ta haifi ɗan mace, shine ta ba da uzuri wa Ubangiji cewa gashi ta haifi wannan diyar mace ce. Saboda haka a shari'ansu a wannan ba a yanta mace ta je ta rinka irin waɗannan ayyuka a masallaci. Shi yasa ta nemi uzuri a wajen Ubangiji akan cewa wannan ta haife ta mace, saboda haka Ubangiji ya ba ta mace. Ita ta so, abinda ta so a ranta shine ta haifi namiji, amma sai Allah ya bata mace. Kaga wannan kyauta ne wanda Ubangiji shi ya fi sanin abun da ya cancanta ga mutum. Abun da ta yi shine ta ce tana neman masa addu'a daga wajen Ubangiji, tana neman mata addu'a daga wajen Ubangiji, Allah Ubangiji ya tsare ta kuma ya tsare ta daga shaiɗan jefeffe. Saboda haka idan mutum ya samu kyauta, musamman ɗa, kana buƙatar namiji Allah ya baka mace, ko kana buƙatar mace Allah ya baka namiji, abin da ya kamata ka yi shine ka yi kamar yadda ainihin wannan matan ta yi, matan Imrana da ta haifi Maryam, shine ta sanya mata suna Maryam. Ma'ana yadda malamai suka ce sunan ma'anan Maryam ma'ana mai ibada, shine ta sanya mata wannan sunan, ta mata addu'a Allah ya albarkace ta, kuma Allah ya karɓi addu'anta ya albarkace ta. Ita Maryam kamar yadda muka sani ita ce mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Kaga kenan mace ce mai albarka wanda da tana buƙatar namiji, amma Allah sai ya bata ɗiya ta mace. Don haka kowace irin kyauta Allah ya ba mutum ya amsa. Sannan muna na uku ko? Na uku, almahubu. Almahubu mala ya ce huwal mata'ul ladhi a'ta, huwal mata'ul ladhi utiya min ghairi iwadi, shine wannan kayan abun da aka bayar din ba tare da musanya ba, shine ake kira almauhubu. Shine mislul waladi, aka ba da misali kaman yaro, ya ƙulu lil mawhubi lahu, ma'ana ya cewa wanda ainihin ya bashi kyauta, shakarta wahibu, shakarta wahibu, na gode ma wanda ya bani wannan kyauta, wa burika Allah kuma Allah ya maka albarka fi mawhubi, a cikin abin da ka bani. A sai kenan in mutum ya ba mutum kyauta, shi ma ya kamata ya gode masa, kamar yadda hadisi ya zo, man la yashkurun nasa la yashkurullah, wanda duk ba gode ma mutane ba zai gode ma Allah ba. To waɗannan sai na huɗu shine as-sighatu, shi kuma hiya al-kalima tadullu ala sarfi malki min al-wahibi. Ita kalma ce wanda take juyawa, ma'ana daga ainihin shi wanda ya bayar zuwa ga mai karɓa. Ka an ya kula, an ba da misali kamar mutum ya ce alwahibu, ma'ana kamar mutum ya ce wahabtuka dari, na baka gidana, allazi kana, wanda ya kasance bi kaza a wuri kaza. Wa yaqulul mawhubu, shi kuma mai karɓan, mawhubu lahu, shi kuma mai karɓa ya ce akastu, ya ce na karɓa. Ma'ana yanka baka, mutum ya ce na baka kaza, shi kuma ya ce na karɓa. To waɗannan su ne ainihin rukunonin kyauta. Ina fatan abin da na faɗa daidai akan waɗannan rukunai, Allah kuskuren da na kuma Allah ya Ma'ana ya yafe min a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, wannan shine karatun da muka samu a yau. Ganin cewa lokaci yayi, za mu dakata. Malamai alhamdulillah sun mana tarifi, sun gaya mana menene kyauta, kuma ita kyauta za ka bayar da ita kuma ba ka neman a samu wani musanya da za a yi kamar yadda ya faɗa a nan. Sannan muka yi magana kan rukunan ita kyautar. Kamar yadda muka sani, da aka ce rukuni to dole ya kasance dukkan su kasance suna nan. Idan aka rasa rukuni guda ɗaya, to ana iya rasa wannan abu da ake magana. Misali kamar yanzu kyauta, idan aka can samu rashin ɗaya daga ciki, to sai ya kasance wannan kyautan ba ta yi ba, ko kuwa zai yi ma ba za ta yi ba gaba ɗaya. Kamar yadda ya kawo ya ce akwai wanda zai bayar, dole sai an samu wanda yake da dukiya ko wanda yake da abun da zai bayar ɗin. In babu shi kaga kenan ba za a yi kyauta ba. Dole sai akwai wanda yake da abun da zai bayar ɗin. Sannan ya ce na biyu shine wanda za a bawa. Ko kana da dukiya, idan baka samu wanda za ka ba shi dukiyar ba ko kuma kyautar ka ba, sai dai ka riƙe kayanka. Kaga kenan ba a samu me ɗaya daga cikin rukunai ba. Don haka dole a samu wanda zai bayar, sannan kuma a samu mai karɓa, sannan kuma a samu abun da za a bayar ɗin. Dole sai kana da abu ne da za ka bayar. In babu shi mai ba abun da za ka bayar. To dole wannan a same su. Sannan kuma mutum ya yi siga, mutum ya ce ya baka abu kaza, in ya faɗa ko ya rubuta ya baka, shi kenan. Sannan can gaba za mu karanta insha Allah cikin wannan sharuɗa ɗin, sai ka karɓa kuma a karatunmu na gaba. So amma akwai siga, wannan shi ma a sami wannan guda huɗu, wannan shi zai tabbatar da kyauta, wanda malaman suka mana bayani sosai a kai. Kuma yake nuna mana cewa a nan ayan da muka kawo shine kyautan ɗa. A sai ƴaƴa da Allah subhanahu ta'ala yake ba mu nan kyauta ne a gare mu, kyauta ne Allah subhanahu ta'ala ya baka, kuma sai ka gode mishi. In ka gode mishi shine kayi abin da Allah yake so, kamar da yake cewa la in shakartum la zidannakum. Don haka idan mutum ya samu haihuwa, in ma maza ya samu ko mata kawai, Allah ya ce yana bayar kyauta maza, wani kuma ba shi mata, wani kuma a haɗa mishi gaba ɗaya, wani kuma a bar shi ma shi bai zai haihun ba. To ba za ka san muhimmancin cewa Allah subhanahu ta'ala ya baka haihuwa ba, kyauta ya baka ba, sai ranar da ka ji wanda ba su taɓa haihuwa ba suna ƙoƙarin su samu ina za su samu ɗa. Misali kamar yanzu mun sana da shi ake cewa ko mai da Hausa ko za a samu yadda mutum zai je biya a sarrafa matar shi ta haifa mishi yaro. In ka ji kuɗin za ka yi mamaki. To amma kai ba kuɗin da ka bayar, Allah subhanahu ta'ala sai baka mai kyautan wannan daɗin. Don haka mu yi gode wa Allah subhanahu ta'ala cikin kyaututtukan da ya mana, kuma ya ce in ka gode mishi insha Allah shi zai ƙara maka. Insha Allah za mu shi Imam wanda ya kasance shine shugaba, wataƙila akwai kuskure da ya gani sai ya gyara mana zuwa gobe, kuma insha Allah sai mu ɗora a gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka ma malamai da alkhairi. Mun ji menene kyauta a harshen Larabci, mun ji menene kyauta a wurin malaman shari'a, mun ji kuma rukunai na kyauta din wanda sai sun tattaru sannan kyauta yake tabbata. To shi duka wannan yana ƙarƙashin makarimul akhlaq ne, kyawawan ɗabi'u. Kenan ba kowa yake iya yin kyautan ba. Makarimul akhlaq shine malamai suka ce abubuwa guda uku ne ya tattaro shi. Shine bazlun nada wa kafful adha wa talaqatul wajhi. Shine bazlun nada shine kyauta yake shiga ciki, kyautan kuma ko na dukiya ko ba na dukiya ba ya shiga ciki.
Shine bazlun nada, yaɗa abin da yake zai iya taimakon mutane. To kyauta ya shiga cikin wannan. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wannan ɗabi'a. Muka duba hadisin Imam Bukhari wanda na Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya fi shi iya kyauta. Kuma lokacin da ya fi kyauta shine lokacin Ramadan. Yana yin kyauta kaman iskan da muke shaƙa. Kaga ai iskan da muke shaƙa ba ta da iyaka. To haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake yin kyauta. Kaga kyauta kenan daban, sadaka daban kuma. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa yin kyauta. Kaga kenan yana daga cikin makarimul akhlaq, yana daga cikin manya-manyan ɗabi'u wanda siffa ne, ɗabi'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma shi aka ce mi koyi da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya saka malamai da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da aka karantar da mu. Wannan shine zama na farko insha Allah, sai in Allah ya kai mu gobe za a dora daga inda aka tsaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.